Duk ɗaya ce. Abu Sufyana ya sha kirari tare da cutarwar da annabi da ita ce a littafai duka. Abu Ɗalib kuma ya sha la'ana tare da amfanawa da annabi ita ce kuma a littafai duka. Dan me ta'addanci ba zai haifi a musulunci da bushewar zuciya ba? Ya zama Allah ya dinga yin makahon hukunci irin wannan. Wanda suka ci mutuncinsa su ne manya, wanda suka bauta masa suka gina addininsa su ne wulaƙantattu. To ai kaga abin da ake gaya maka, kai ma ka zama mai busasshiyar zuciya, ba wani magana wanda ya kyautata a kyautata mai, wanda ya bata a bata mai. Duk abin da kaga dama ka yi haka Allah yake yi. Ai rushe Allahntakan ne kanta wannan, ba musulunci ba. Kuna fahimta ta? Wannan koyar rushe Allahntakan kanta take, domin ne asasin Allahntaka ya ginu ne akan turgaɗa adalci. Haka ne ko ba gaba ne? Allah bai kore kansa zalunci ba? Yandan Allah dan ma'aiki jama'a, da wace hujja za mu iya ƙwatar kanmu idan masu da'awar 'yancin ɗan adam suka tuhume mu da zalunta Abu Ɗalib? Cewa me yi muku banda kyautatawa annabin naku? Yayi masa wannan terere ce ɗan wuta ne. In dai addinin ku da jin kai ya kamata wannan ne ya bauta mai ya samu jin kai. A Bauchi an samu wanda suka bar musulunci da suka ji hadisin iyayen ma'aiki. Shekarar da na shiga Bauchi na tadda wannan kes tana Tafawa Balewa. Kirista sun yi wa'azi da wannan hadisin na cikin Muslim, aka samu musulmin da suka fita daga musulunci. Suka ce musu to gashi kuna bin mutumin da ko iyayensa ba zai iya amfanawa ba. Bayan sun karanta hadisin a cikin Sahihu Muslim da yake cewa 'yan wuta ne, ya nemi a ce ya yi musu istighfari ma an ce ba a yadda yi ba. Sai suka ce to, in ji Kirista, suka ce ko fa kalla da idan basira ba a mutuwa a dawo. Bar ku ji kuma ɗayan ɓangaren me ya faɗa kan Yesu Almasihu ɗan Allah ran tsarkin Allah zuwa ƙarshe. Sai suka buɗe hadisin za a zo gun ceto na masu laifi, kowa ya gaza a jegun sai faɗi zunubi, a zo gun Isa ɗan Maryamu walam yadhkur zamban. Isa Almasihu alaihi salamu bai faɗi zunubi ba. Kirista suka ce to wane ne kenan yake ceto bisa wannan koyarwa da wane yayi wa musulmi a littafinsu? Suka faɗi sunan ma'aiki. Wanda bai da zunubi shi ke ceto, domin me ya hana Adam ya ceto? Zunubi. Me hana Ibrahim ya ceto? Zunubi. Me hana Musa ya ceto? Zunubi. Me hana Nuhu ya ceto? Zunubi. Wane ne bai da zunubi? In ji wani suka faɗi sunan ma'aiki, suka ce ya ce Yesu shine kaɗai bai da zunubi, kenan waye zai ceto? Sai Yesu. Me yasa Muhammad, waliyadu billah, lafazin su ne, me yasa ya kasa ceton iyayensa? Saboda yana da zunubi. Sai ayoyi, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika fastaghfir li dhanbika wajadaka dallan, zuwa ƙarshe. Saka nan ba zai iya ceton iyayensa ba, ya nemi istighfari ma ya kana shi ta kuka, shi zai cece ka? Iyayensa sun yi ba daidai ba, an ce wuta za a sa su yi magana, an ce mai hir, shi kake sa ranka je ka yi ba daidai ba ya magana a saurare shi, bayan gashi tun a duniya ka gani ya faɗa ma da kansa iyayensa. Haka da suka dinga lankwai zanjanci sai da aka samu wanda suka bar musulunci. Nika ce to in kuna son wanda shi idan ya ce ya yi magana yadda yake so ake mai, shine wanda bai taɓa yi mai yadda baya so ba, bai taɓa saba mai ba, to duk yadda ya so shi ma yake mai, shine Yesu. Ga shi nan a Buhari gu kaza, ga shi nan a Muslim gu kaza. Aka fita daga musulunci, da za mu kwaci kanmu? Ba ma faɗa wannan kalmar? Masu faɗa a cikin mulanannu suna faɗa cewa annabi me ɗan wuta ne. To sun ba wa Kirista kafa, sun kuma sa shakku ma a ran musulmin. Yanzu ban da wannan tsayuwar da aka yi, wallahi lazimi akwai musulman da za su dinga shakkun musuluncin, sai dai su shiru don ka a datsa kansu. Domin ina ta maimaita muku kalma ɗaya, muƙaddar Sayyidina Abdullahi wal iyazu billah dan wuta ne.
Muƙaddara gyatuman nan ta manzon Allah, wal iyadu billah, yar uta ce. Muƙaddara baffan nan da ya bar sa bauta da bai taɓa bata masa rai ko sau ɗaya ba, dan wutan. To tambayar shine, me ribar faɗar? Me ribar faɗar? Kuma a littattafan nan da suka ruwaito maganganun nan, Allah kai mana gafara, cika ta Allah ce, ta waya ta same su suka ruwaito maganganun nan. Su suka ruwaito annabi ya hana a cutar da mamaci da faɗa aibin, a cutar da rayayye da faɗa aibin mataccensa da ya gabata. To ya zama kuma a nan ɓangaren shi ma a kuma samun annabi da feluwa ta ya hana a faɗa aibin sauran mamata dan kan 'ya'yansu su ji ciwo, shi kuma ya zo dinga faɗa aibin nasa iyayen. Kaga magana a tamurunan nasa kuma ta taso. Zai zama kenan wato annabi na koyar da akhlaqu, shi bai da su. Wal iyasu billah. Irin wannan hadisu dole ai watsi da su. Kuma wannan faɗa muku ba wai su kadai ba ne, zan casa su. Saboda me? Saboda akwai hadisan da idan a nan kana ga sun maka daidai, sun maka daɗi, su Muawiya sun zauna sun yi wa annabi wannan rashin mutuncin, abu ya ma daɗi kana faɗa. To akwai kuma abin da suka yi wanda in dai musuluncin kake, to sai dai kuma ka fita daga ciki, amma ba zai faɗu ba, ba zai karɓu ba, ba zai tawilantu ba. Suna nan a Bukhari da Muslim. Waɗanda a cikin Bukhari da Muslim yadda su da fi'atul bagiya ta jawo musu wannan matsalar, ba za su yi kai tawilin su ba, kuma kana bin zahirin su ka ban musulunci. Kuma an fito da su za ka yi kowane munafiki ya shiru. Ba wai magana iyayen annabi bace kadai, akwai al'amura da yawa da suka tabbata mana abin da annabi ya faɗan nan gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam, cewa farkon mabarnacin da zai canja mun sunna wani mutum ne a Banu Umayya. Yayi mai wannan jarhin, amma masu dan ma'ini suka taru suka yi mata adili, suka karyata wannan hadisi, suka wasaƙa shi, suka ce siƙa ne, suka ce bal shugaba ne ma, bal radiyallahu ta'ala anhu, bal imani ma bai cika sai ka yadda da shi. Kuma a gefe ɗaya annabi yana cewa shine maɗaukin tuta canja min sunna. A gefe ɗaya yana cewa shine shugaban tawagar azzalimai. A gefe ɗaya yana cewa da shi da mabiyansa zuwa ga wuta suke kira, wanda duk ya amsa musu wuta zai tafi. A wani gefen yana cewa dan wuta zai bullo, ya bullo, ya nuna shi. A wani gefen an ruwaito sun inganta da shi da babansa da wansa sun wuce, ya ce da mai jan da na kan da mai korawa duk tsinannu ne. Duk sun inganta wannan jarhi ne na manzon Allah kan mutumin nan, suka ƙaryata shi, suka ce siƙa ne, adali ne, waliyin Allah ne, halifan manzon Allah ne, ya dala tabbata gare shi, musashe ma kafirci ne, da shi shine cikar imani. Ba hadisi ɗaya daga annabi kan wannan tatsuniyoyin. Kuma ga illoli mutumin nan da annabi ya faɗa zai yayi, daga ciki haifar da Boko Haram, shine haifar da ita. Wallahi azimi shi ya haifi Boko Haram, shi ya haifi Da'ish, shi ya haifi ISIS. Wannan musibar da yau ake cikinta. Kuma waɗannan hadisan na zagin iya manzan Allah duk a fadarsa aka kirkira su, ɗaukan fansa kan waɗannan mushrikan na iyayensa da aka kakkashe. Shi kuma tuttura iyayen annabi cikin wuta da dabaru a riwayoyi, ya kakkashe su suna lahira, ya kai su wuta. Abin takaicin musulmi ne suka dinga dakon wannan barnar, gari gari aka dinga yaɗa ta, kuma har yau idan su yake kadawa. In an tashi nuna mutane barnar su ce bas yadda ba, sai dai a tafi haka. Da ka taba musu sayyidin su Muawiya, gwan maka kafirta baban manzo Allah, baka da matsala da su. Ka kafirta mahaifiyarsa, baka da matsala da su. Ka zagi Abu Talib, baka da matsala da su. Kana son ka ga fushin su, taba Abu Sufyan. Duk abin da ya kuma barna ne, ba alheri a ƙasa ko ɗaya. Shi ne wanda ta kai ga annabi zai juyo ta ci kirjinsa yana zagin manzo Allah, annabi ya mai da martani, yana littafin mu ya inganta. Shi ne wanda bayan manzo Allah sai kaga Sayyidina Usmanu yana daka matsa ya kore shi, ya ce fita daga guna mutumin banza, yana kiran su zuwa ga fita daga musulunci, yana littafin mu ya inganta. Radda aka binne manzo Allah ce to yau dai mun samu yanci, sai mu koma addinin iyaye da kakanni, duk yana littafin mu ya inganta. Kana son fushin su, taba wannan abin da ya a musulunci kenan, taɓa shi. Amma wancan shi ɗaya abu ɗin na girkin da shi kuma duk abin da ya aka sun haka ne.
In an zo kashe annabi shi zai fito ya ba da ransa ya tare. In an hana annabi shi zai zo gaggando ya bashi. Da suka kore shi ma daga cikin birnin Makka, suka kora shi kwararren Makka cikin Shi'ibu, shi ya tafi tare da shi, ya je ya haƙura tare da shi, ba a kore shi ba. Ba ci ba sha wannan shekaru biyun da shi aka yi a cikinsu. Duk a banza a idan masu ruwaya yayi wannan, saboda kawai a Sham an raba kuɗi, an ci da mutane guba, malaman kirki an ba su guba sun ci sun mutu, wasu an daddatsa kawunansu, wasu an yanke agararsu, wasu an binne su da rai, wasu kuma an dankara musu kuɗaɗe. Sun canja ƙarya ta zama gaskiya, gaskiya ta zama ƙarya, wanda kuma gashi har yau ana tafi a hakan, kuma har yau ba da guba ba a daina ba. Rana ita yau muka binne ɗaya daga irin waɗannan shahidan da suke kan ƙadamin su Hujur ɗan Adilu Kindi, Sayyidina Ali al-Khawwas. Dan Allah tabbata muku abin da muke faɗa a nan, cewa nan sansani ne na 'yan manzon Allah, Allah ya yarda da hakan. Gashi yana buga tambura a kanmu irin wanda ya buga a kansu, ana ba mu guba muna ci muna mutuwa irin ta 'ya'yan manzon Allah. Saboda me? A fagen hujja wata 'ya ba ta haifi wani ɗa da zai iya taran mu ba kowa inda shi ya fito, ya fito. Inda ɗan da mace ta tsuguna ta haifa da a hujja zai iya buga da mu ya fito ko shi ne wa. To ba a haife shi ba, sai dai a ba mu guba, billahi allazi la ilaha illa ba dai mu rubuta a mayar ko mu faɗa a faɗa ba. Kuma duk wanda ya faɗa muka faɗa sai ya ƙawata ko shi ne wa. Duk wanda ya rubuta muka rubuta sai ya ƙawata ko shi ne wa. Sai dai a ba mu guba, amma wallahi ba da ƙarfin hujja mutum ya kwaci kansa ba. Wannan ɗan babu shi, Allah bai yi shi ba, sai dai gubar. Amma kan yayan manzan Allah, wallahi tallahi billahi zan iya cin guba ina sana ita ce. Ni yanzu wannan abin da na gani na shahadar Sayyidi Allah wasu kishi ya samu, wallahi al'azim, in na tabbata nasarar tana cikin cin gubar, wallahi kar ka sa a abinci ban lashe ta a gaban idan ka lashe ta. Domin ni duk abin da na gani na irin halin da abin da guba ta sayo Sayyidi Allah wasu sha'awa ya ban ba abin da ya ban tsoro. Na ce iyakar abin da guba za ki iya kenan akan 'ya'yan annabi. Ban ga abin tsoro ba a ciki, wallahi zan iya kwankwaɗa ta ina sani, ba sai an ban ita ɓoye ba. Ƙarin ƙarfi ta yi ɗar sakan ɗaya wallahi ban yi ba, tun daga sadda ta fara hawansa har ta raba shi da ransa akan ido nan. Wallahi ɗar sakan ɗaya ban ba, ƙarin ƙarfin gwiwa ce da ƙarfin tafiya. A gaya Saudiya da yaransu, dama mu mun sani sun gaji ba da guba. Ba wanda zai tafi layin Mu'awiya bai ba da guba ba, domin sunnarsa ce ƙaƙƙarfa ba da guba. Kuma ba wanda zai bi ƙadamin Mu'awiya sai an jarrabe shi da wannan ƙasƙancin. Jarumi baya ba da guba, daga yake. Jarumi baya ba da guba, sai dai a fito a filin daga ya halaka ka, ko ka halaka shi ya shahada cikin izza. Na mace ita ce ke ba da guba, namiji baya ba da guba. Don haka imamu mai bai taɓa da guba ba, imamun su shi yake ba da guba. Mu ba mu gaji ba da guba ba, amma mun gaji a ba mu mu ci. Da haka duk wani ba Mu'awiya dan ya ba da guba ba ma mamaki. Iyayen annabi sun fi iyayen kowa, ‘'ya'yan annabi sun fi ‘ya'yan kowa, sahabbansa na gari sun fi sahabban kowa. Ga kuma hadisi me kamar misalin ɗan rana na imani a ransa zai fito daga wuta, amma iyayen annabi wuta aljanna ta yi haka, amma banda iyayen manzon Allah a ciki. To me amfanin duk a fito din in dai waɗannan suna ciki? Ai da taban kunya a goshin shugaba kenan. Wanda suke iya wannan kalmomin ba su san girman manzon Allah ba ne, dan ba sai na Amina suke taba ba, dan da ta haifa suke wulakantawa. Ramar giwa kunyar daji, in ji masu magana. Nana Amina a wuta abin kunyar waye wannan? Abin kunyar ta ne? Ta ɗauka a cikin ta wata 9, ɗabaƙan an ɗabaƙin, ta yi naƙuda ta haifa, duniya duk ta rabauta ta fa aljanna, ita a tura ta wuta, aibi ne gawa.
Mutanen banza, mutanen wofi da ba su san mutuncin manzon Allah ba. An magana ku ce Buhari ne ya ruwaito, magana nawa ya ruwaito ba ku yadda da ita ba. Buharin ya ruwaito su Muawiya bugatu ne, yan wuta, sun yadda, saboda shi ya fi iyayen annabi a gunsu, ya ma fi annabi. Haka ne? Ƙarya suke. Wadan Bukhari ya ruwaito abu nawa ya ruwaito ba su yadda da shi ba. To jama'a, waɗannan hadisai na zagin iyayen manzon Allah da bafannin annabi na gari da iyalan manzon Allah, ƴaƴan manzon Allah, an saka kwansu ne a Sham. Dan tukan banza ne da na wofi, kuma ƙarairayin banza ne da na wofi. Kuma in dai ba sun ba mu dafi mun ci ba, to za mu yi rubutu insha Allah ta'ala akan matsalar. Ɗazu wani masanin tsaro yake gan ya ce to bayan bayyana wannan abin na guba, sai ɗaukan matakan shaƙa da kuma yin hannu, don shi kuma nasa siddabarin daban ne. Wani masanin tsaro ne yake min bayanai na sirri da suka shafi irin wannan aikin, don akwai kwas na musamman na masu yin wannan ta'addancin da kuma kwas na musamman na masu kishiyantarsu, yadda ake ba da kariya daga irin wanda suka yi wancan kwasa-kwasan. Da akwai wanda zaman su aikin su kenan, ƙwararru ne, kawai ana sufurtar su ne da kuɗi ƙazamai, ana sa su irin wannan aikin. Ayata ita gubar, a bayanin da na samu, wato hanyoyin samun nata ma ba ƙananan hanyoyi ba ne ƙwarai kuwa, kuma kwas ne ake yi na yadda ma za a yi amfanin da ita, da hanyoyin da ake bi wajen shayar da ita ko ciyar da mutum ita, da irin dillalansu da suke karanta yanayi, suna zuwa su yi wa waɗanda ake ganin za su iya yin wannan cinikin a kai musu talla. Suna karantar abin da yake jiwa yana zuwa a tsakanin al'umma. Harka ce ta kasuwanci mai ƙarfi da ake samun kuɗi ƙazamai ta kai, kuma tana da alaƙa da ƙungiyar sirri ta mafiya. Na samu bayanai da yawa. To mu ba tsoro, kamar da na faɗa a baya, mu akan kare yan maki an kawo mana ma sai mu shata muna sani. A to ai rayuwar dai mun san dole dai za a tafi ne, da wanda aka ba ɗin da wanda ya bayar, wata ran duk za a haɗu a gu ɗaya, magana ta ƙare. To amma ba laifi ba ne irin waɗannan sun kawo shawara aiki da ita. Yanzu wanda ya ba da shawarar nan yana da ƙwarewa a ɓangaren nan. Da haka da Allah, ba wai muna gudun wani abu ba ne, mu mun fawwala Allah lamuran mu, amma a babin ƙayyid sun matawakkal. Ina son mu ɗabbaka maganar nan ta gaggaisa wannan jama'a a cikin yama haka a daina ta, a tsaida ita. Domin kun san na taɓa gaya muku a filin maukibi an yaka wani ya sa reza ya ja min ita a nan, sai bayan shekaru ya rubuto takarda yana gayan yana mamakin lamarin. Ya ce ya tabbata ya sami ni da rezan nan, kuma ya san iya limit ɗin da za ta fara aiki, ya ga kuma bata ba. Na gaya muku tun ba a san wannan magana ta sai diyar Lagos, ya ja min ita, kuma ni na tuna an na jiyar hannuna sosai. To shi yadda ya ga ba abin da ya same ni, shi sa ya rubuto ya ce to ba zan gabatar da kaina ba, amma zan gabatar ma da laifin da na ka yafe mu. Akwai ranar da aka yanka hannunka da reza, to ni ne rezan nan, kuma ga irin ƙwayar cutar da take jikinta, kuma wallahi in banda da Allah al'amarinka baka isa ka kawo yau ba. Na faɗa muku, ban faɗa muku? Da haka kun ga in dai ƙauna ce, to kuma kamata ku taimaka gun hana irin wannan, musamman bayan faruwar wannan. Kuma ƙwararru sun zo sun zauna da ni. Maimakon wannan magana daga Abuja ya siddi ya zo ya zauna da ni, ya ba da 'yan shawarwari waɗanda a matakin farko ke ganin a kula da su, saboda shi a nan ya kwas, a nan ya ƙware. Haka ina zan magana hannun nan da Allah mu tsaye da ita a wannan yama. In kai na san ka wata in na kusa da kai mai halaka ni ne, Kai ma ba za ka so ba. Ya amfani da sanin da aka yi maka ya kuma biya wannan buƙatar da za ta saka bakin ciki har mutuwarka, akan buƙatar da za ka iya biyanta a wani lokacin, lokacin da zai zama an san ka, an san waye kai, a saki jiki da kai, amma a san da kai an san ka ba a san na kusa da kai ba. Ya kamata kai ma ka haƙura inda kana ƙaunar wanda kake ba hannun. A dan biya buƙatar ba da hannu kawai in yadda cewa ko za ka mutu sai na gaisa da kai, dan ni lafiya nake, wannan kuma ban san ya yake ba. In na gaisa ni dai buƙata ta ta biya, ko ya sa maka alaƙaƙai, ni dai tunda dai na biya buƙata ta, magana ta ƙare. Za ka so haka in dai da ƙauna? Wannan shawara da aka bayar ni na ga kyan mu gwada ta a cikin yaman nan, hannu hannun nan mu tsaye da shi, tunda dai masana suka zo suka tabbata mana cewa akwai abu da ake yi na ƙwararru ta kan wannan, da mu tsaye da shi wannan. Muna son dai ko za mu shahadar mu dan samu numfashin da za mu daka su tukun, mu nike su tukun, in ya zo kuma shahadar ta zo a tafi a yi ba komai. Lan ɗin nan an zo da yara sun zauna, an shirya dabaru, an ɗauko tarihi, an ɗauko sunaye, an yi wancan, an yi wannan dabaru, an shiryo min makirci da kaidi, an yi al'amura iri-iri. Ina gane wasu wasu ma sai sun wuce za ka dinga tunani iri-iri, an shirya nan, an shirya nan. Naga an fara tafiya, ana ɗauko na jikina ana kai su can, ana zama da su, ana mitin da su, na san wani abu zai faru. Wallahi ni na san ba za a yi wannan sudan a yadda suka ɗauke mu, amma su aji suna iya ɗaukan wasu a cikin musu sa labule su hau jirgi su nausa su tafi da su cikin sirri, a je a yi kus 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 a dawo. Kai ka san wasa ba zai sa a yi wannan, kuma a dawo shiru baka ji komai ne aka yi ba wani bayani, sai dai ta wani gu Allah ya fito da kawai an yi wannan abu, irin yadda ya fito da maganar ba da guban nan ta wani gu, ya ƙi yadda guban nan ta zama Sayyidi Ali da Khawasu a nan, sai an je gun da za a iya gane me aka yi mai. Da aka je ɗin kuma ara mai lokaci sai da ya gama duk abin da ya je yi, radda zai je ba da abu ta tashi, kuma ta tashi a ranar da ba zan iya kai shi wani gu da su ko ba za su iya ganewa, ya zama kamar dai a nan ɗin ne abin ya same shi. Don su ma akwai asibitocin da mustawansu ba zai iya wannan tsatsibar ba, sai ya kawo abin a ranar da duk an rufe su. Duk wani asibiti zan nemi sauƙi in kai shi, wanda kuma ma'anar wannan sirrin ya ɓuya ya mutu da sirrin da Allah baya son ya shiga kabari bai tona shi ba. Inda zan kai shi can kuma abin da zai faru kenan, sai dai in dawo da shi ni ma cikin duhu muku bayani kawai ga dai yanayin ciwo, amma me ya faru ba bayani. Sai ya rufe duk, sai ciwon ya tashi a ranar da an rufe irin waɗannan wuraren inda duk zan je neman sauƙin, su kuma suna rufe ranar. Sai gun da suke da tsadar inda su kuma a nan ya san za su iya gane abin da aka yi, ya buƙatar da ni ga kai shi can dole. Ina tunanin kuma ran Litinin in musanya masa gu ya ba ya ɗauke mai nutsuwar da ma za a iya musanya gun. Dole ke dai a bar shi a nan a ci gaba da abin da ake sa shi a nan a ciro, a sa shi a waccan na'ura a cire, a sa waccan a su ma sun kusan fidda hasu, sai da ya zama takatta kusa kaɗan. Sannan Ubangiji ya wa na'urorin izini ku haska musu, don su ma a cikin faji'a kamar da ajiyar rai sun fidda rai, ba su zaci za su iya cimma gano illar ba. Don take suka yi mun waya, wallahi na zaci barin duniya saboda halin da yake ciki, ka zo muna kiranka. Na ce to al'amarin Allah ya tabbata kenan. Ina ta tunanin to yanzu ya zan ce da yan uwana, ban gaya musu jiyan nan ba, gashi hali ya nuna ya rasu, ashe ba rasuwa yi ba. Eh, ina zuwa sai suka ce min guba ya ci a abinci, guba ya ci a abinci. Kuma ta muddata ta tafi sai bayan kwana ɗaya suka gane cewa ta kai tsakanin daga kwana 20 zuwa wata ɗaya a jikinsa. Sai ran Alhamis shi ma wannan daban suka sake kira na, suka kuma shiga da ni ɗakin musamman inda za a zaunar da kai a zaune, kar a faɗa ma magana ka faɗi, ta cikin laɗafa ta hanyar Da za magana za ta zama katta doke ka kamar harsashi. Suka kuma gaya mun, suka ce to ya ɗan kwan biyu, abinda muke bincike nuna mana tsakanin daga kwana 20 zuwa 30 da cinsa wannan gubar. Eh? Eh, eh, eh. Ta musamman ce, ta daban ce, ta musamman ce. Wa an Mu'azin annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, Mu'az ya ce annabi ya ce masa: ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sadiqan min qalbi illa ramahu Allahu ala an-nar. Ba wani mutum da zai shaidar da la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa anna muhammadan asa alif wa anna muhammadan asa alif rasulullah sadiqan min qalbi, yana mai gaskata furucin a zuciyarsa, illa haramahullahu ala nar, sai Allah ya haramta shi shiga wuta. Sai Allah ya haramta wa wuta shi. Allah ka haramta mu ga wuta ta duniya da ta lahira. Qala amin. Qala Mu'adh, Mu'adh ya ce ya rasulullah, afala ukhbiru an-nasa bihi fayastabshirun? Afala ukhbiru an-nasa bihi fayastabshirun? Bana ba mutane labari ba domin su murna? Kala ya ce idan yattakilu, in ka gaya musu kuma sai su shantake, za su isu da gaskatawar, tunda sun san gaskata, sun furta, sai su ga kuma ba dole su yi aiki ba. Fa akhbar biha Mu'adh inda mautihi, Mu'adh sai ya ɓoye labarin, ba shi ya faɗa ba sai da ya zo mutuwa sannan ya faɗa. Shi ma za a yi takhrijin sa insha Allah a kwanan nan dab'i na gaba. Wa an Abi Huraira ta fi hadisin tawilin ja'a fi, ya zo a hadisi dogo na Abu Huraira, a cikin lafazin hadisin: ya Aba Huraira, izhab bina alayya hataini faman laqita wa ra'a hadha al-ha'id yashhadu an la ilaha illa Allah fabashshirhu bil janna. Manzo Allah ya ce da Abu Huraira, ka tafi da takalman nan nawa, bina alayya hataini, takalman nan nawa biyu, faman laqita wara hadha al-ha'idi, wanda duk ka gan shi a bayan wannan shinge, ya shaɗu an la ilaha illallah, da ya yadda ya shaida da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, fa bashiru bil janna, ka ce mai injini shi dan aljanna ne. Wana rabon aljanna ka tura shi yayi rabo na aljanna. To jama'ar annabi, akwai wata ishara latifa a hadisi. Me hikimar da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam ga Abu Huraira, tafi da takalman nan faɗi, takalman faɗi su ne na'alu, masu maratayi marasa rufi, eh, sandal, eh, shi ne faɗa ai, ko ba gaba? Eh, silifa turanci ne. Eh, sambatsai su ne ɗangarafai, su ake cewa ɗangarafai a sabti da ɗan bambanci a fasalinsu. Sambatsai suna da bambanci da faɗi. Faɗan su ne silifa fa. Ne shi ne mai maratai biyu. Jama'a, me yasa ya ce tafi da su, tafi da waɗannan faɗi guda biyu, wanda duka gan shi kai ma albishir da aljanna? Akwai ishara da ɗifa irin gauga'u wanda suke shiga ilimin hadisi da ka kawai riwayar ba diraya, lafazin larabcin amma babu ma'ani, ba sa gane abin da mutanen Allah suka ƙunsu kai na asararu. Da sun ji irin sai su kyankyame su, suna ganin rainin hankali. Annabi ba zai ce da Abu Hurairah kawai ka tafi duk wanda ka gani ka ce mai dan aljanna ba ne. Ya ce amma tafi da takalma. To takalman ne za su ba da aljanna? To amma me hikimar cewa tafi da su?
Haka kawai zai ce kuma ɗauka suka tafi da su, ɗauka suka tafi da su. To abin da ya sa na kawo muku wannan, mu ba muna tafi kan nassi na zahiri ba ne kawai, muna tafi bisa isharorin zahiri. Akwai tasrihatu, akwai isharatu, wanda isharatun nan sufaye suka keɓanta da su bi wajihin khas a cikin malamai. Malaman da ba a yi musu arziki da su ba a rage ƙarfinta, aka jarrabe su da kallon abin a matsayin rainin hankali, ba sa gane a littafan hadisin akwai irin waɗannan isharorin. Saboda me? Wani abu ne kan matar sarki, sadda suke ganin ba sa ganewa wucewa suke. Ba kowa ne zai tsaya tambayi kansa to me hikimar ɗibi takalman nan ka tafi da su? Sirri ne a maganar. Haɗa shi da takalman sirri ne, wani ɓangare ne shi ma kuma na wani ilimi da aka keɓanci wani ɓangare na al'umma da shi. Yanzu yadda manzo Allah yake maganan nan, ɓangaren malaman nahawu suna da irin nasu aikace-aikacen a kanta, yadda za su gwaggwada ta, su tantance ta, su da fito da ma'anarta ta ɓangaren su. Malaman balaga akwai irin nasu ayyukan, malaman usulu su ma da irin nasu usulun nan kuma tsakanin na fiqh da na ulumul hadis, kowa da irin aikin da yake. Magana tafi da takalman nan kuma ɓangaren malaman ilimin ɗanɗano ne da zauki. Kwarai kuwa, wanda zaka ji suna galiban duk maganar zaka ji suna haɗa ta da khirqa ko wata alama ko wani shi'ari da suke haɗa shi a lokacin da za su yi izini da yin wani abu, ko za su ba da sirrin yin wani abu. Kamar da yanzu ya ce mai ɗibi takalma tafi da su. Yanzu matsalar khirka ai da yawa ba su gani suke wasa ne na sufaye, ba wasa ba ne. Akwai sirri na Allah, fanni ne mai zaman kansa na zauki. Tafi da takalman nan biyu magana ce a ciki. Da zai tafi ƙwarai, amma da wani wali ne ba za a ce ha, za a ce kaji mushrikai, kaji mushrikai, bai yadda Allah ne zai ba sai da ya hada da wani siddabaru, ya ba da wani abu ya ce a tafi da shi, a hada tare da shi, sannan a yi abin. Haka ne ko baka ba ne? Ba a jin su. Amma sadda za su karanta wannan ba za su gane irin wancan ba ne. Mafita ce ta irin waɗannan iliman a waɗannan littattafan da suke hannunsu. Tafi da takalma. Wallahi duk abin da na duba na sharhin malaman zahiri ba su gane meye ma'anar tafi da takalman nan ba, ta wahalar da su saboda ba ɓangaren su ba ne. Ko kun san a inda na samu ma'anarta? Ma'ana mai gamsarwa mai ban mamaki. Alfutuhatul Makkiya. Nan na tsince shi yana kafa hujja da wannan hadisin kan wata mas'ala da suka yi kwabo da kwabo. Wato hikimar wannan izhab bin alayhi hataini kenan da annabi ya ce da ɗaya daga sahabbai na Ibn al-Arabi, wannan suka banka a wannan ilimin da su ba su san komai ba ciki, ba abin da za su yi su ce kafirai mulhidai. Da duba maganar wutar majusin nan da aka yi, laula hijabu shar'i qultu wa innama qiyami bi akami shari'ati muskiti wa in abadan nar al majus wa man dafat kama ja'a fil akhbari alfain hijjati fama abadu gairi. Ibn Taymiyyah dirkir yarkirkice, an shiga duhuwar da bai da cocilan, ya dinga make-make. Wa in abadan naral majusu wa man dafat kama jaa fil akhbari alfain hijjati fama abadu ghairi wa in kana qasduhum siwaya wa in lam yusinu aqdaniyati walau la hijabu shar'i qultu wa inna ma qiyami bi ahkamil mazahiri muskiti. Na yi shiru ya ce saboda ina kallon mazahiru, ka in keta alfarmar mazahiru.
Amma ba dan mazahir ba na faɗi wani abu. Wutar da aka je can ba Annabi Musa ba ne, kuma shi Annabi Musa shi aka haɗa shi da Hidiru tafi, suka tafi da Hidiran ya dinga wujijjiga shi da agun Hidirin an yi an saba kafa wando ɗaya da Ubangiji, sai agun Annabi Musa alaihi salam, sai na Hidiru sai haka ne ko ba gaban? Kuma ko kun san me annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama sadda ya ce haza firaqu baini wa bainika? Masu riwaya suka ce fadahikan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai maza Allah ya murmushi wa qala ya ce rahimallahu akhi Musa istahya fa qala dhalik falau annahu sabara la ra'a a'jabal a'ajibi. Allah ka ji kan dan uwana Musa. Bayan yana dariya ya faɗa, wato wannan dariyar take nuna a cikin tsakin da tsakuwa ba a ga me ya gani. Shi dama baharul kaunaini ne wa sakalaini wal fariqaini sallallahu alaihi wasallam. Sadda Annabi Musa ya dibauta, shi ko annabi yana dariya yana to ai bai ga komai ba, dina ma yayi haƙuri da ya ga mamakin mamakai, bai ga komai ba. To da haka shi maki yana tafi ne da buhurin gaba ɗaya. Take ce da abu tafi kai musu albishir da aljanna, ma ɗibi takalman nan ka tafi da su. Nan Ibn al-Arabi ya saba ya su kwana ya musu fintin kau. Shine ke cewa taraknal bihara zakhirati wara'ana fa min aina yadarin nasu aina tawajjahna. Allah. ولولا ما آنيكم ترى قلوبنا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إذا نحن أيقاظا وفي النوم إن جبنا.
لا إله
الله.
لا إله إلا الله.
لا متنا أسن منه بكم وصبابة.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ولكن في معنا معانيكم معنا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وفي النوم إن جبنا لمتنا أسن من حبكم وصبابة ولكن في معنا معانيكم معنا. In ka ce taraknal bihar zakhirati, kogunan da ake gani masu kunzun kunzun mun haura su, wara'ana mun wuce kogunan inda ake shiga a dilmiye, a shiga a bata a halaka ciki. Ya ce to mu mun wuce su. Wasu na can suna da malele kuwa. To yanzu wanda muka basu ya ce a Bahar Maliya suna ta malele.